Yau mun shirya ko za mu fara. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai tarin albarka, shirin Bakin Zare, shirin da ke zuwa muku daga gidan talabijin na NTA Hausa a kowace rana irin wannan kuma a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke bibiyan mu a kowane lokaci, shirin Bakin Zare, kamar yadda kuka sani, shirin ne da ke gayyato masu ruwa da tsaki a ɓangarori daban-daban domin yi mana warware zare da abawa akan wasu batutuwa da suka shafi rayuwa da ma ci gaban ƙasa baki ɗaya. A cikin shirin mukan tattauna da baƙin da muke zaune da su a wannan zaure, wanda daga bisani muke buɗe layukan wayan mu domin ba ku dama ku kira kuma ku tofa albarkacin bakin ku a cikin shirin. A wannan makon, cikin ikon Allah, shirin Bakin Zare zai mai da hankali ne akan batun da ya shafi muhimmancin ilimi da ma yadda za a ƙara inganta shi a cikin Najeriya, musamman ma ilimi na makarantu na addini wanda aka sani na wato karatun almajiranci da ma sauran ɓangarori na karatu na firamare da dai sauransu. Shin ta yaya ake inganta irin waɗannan harkokin ilimi na zamani ta yadda za su dace da zamanin, ta kuma yadda za su samar da ɗalibai masu ƙwazo da hazaƙa waɗanda za su taimaka wa ƙasa wajen samun ci gaba a kodayaushe? Wannan shine batun da shirin Bakin Zare na wannan dare zai mai da hankali a kai. Sunana Hassan Rabi Bello, kuma kamar kullum ni ne zan jagoranci gabatar da shirin. Kuma domin tattaunawa akan wannan batu, muna tare da wani babban mai ruwa da tsaki a ɓangaren da ya shafi harkokin ilimi, wato darakta a gidauniyar nan ta HHH Foundation wadda ke nan a birnin tarayya Abuja, wato Malam Ahmad Kasim, da shine za mu tattauna a cikin shirin in Allah ya yarda. Malam Ahmad, barka da zuwa cikin shirin Bakin Zare.
Barkanmu da warhaka.
Da farko, kama yadda na yi shimfiɗa a farkon shirin, na taɓo batun da ya shafi abin da ya shafi karatun allo wanda aka fi sani da almajiranci a matsayin wani abu da za a iya cewa a arewacin Najeriya abu ne wanda an ta maganganu da dama a kai, waɗanda ake ta ƙoƙarin ganin cewa an ƙara inganta wannan harkokin ilimi ta yadda za su dace da zamani da kuma yadda za su kasance an samar da ɗalibai waɗanda za su riƙa ba da gudunmawa a cikin ƙasa, ba wai saɓanin yadda ake cewa ga irin ɗaliban da ake samarwa irin waɗannan makarantu ba. Da farko za mu so mu ji a fahimtar ka dangane da wannan batu na batun almajiranci, me ma ake nufi da shi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barkanmu da warhaka. Muna matuƙan godiya da tashar NTA da ta shirya wannan program ɗin nan. Batun ilimi abu ne da yake da muhimmanci, wanda da an ka duba babu wani ƙasa da ta ci gaba ba tare da ingantaccen ilimi ba. Kuma ka duba tsarin mulkin ƙasar nan, ilimi wani hakki ne na kowane yaro a ƙasar nan. Amma dai har yanzu dai muna ƙoƙarin inganta wannan mafi mahimmancin abu a zamaninmu, musamman a wannan ƙasarmu ta Najeriya. Ita almajiranci abu ne da in dai muka yi bincike za mu iya duba cewa yana da asali ne daga sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda suke taruwa a masallaci suke karatun Kur'ani, wanda a lokacin masallaci kaman makaranta ne na musulunci. Da inda ka sani, masallaci ba wai kawai wurin hamsa salawat ba ne.
Na'am.
Wuri ne na ɗaukan ilimi, wuri ne na kaman kotu na musulmai, kaman wuri ne na gina al'umma da sauransu. To sukan zauna a wannan wurin neman ilimi tare da mafificin halitta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan aka samu wasu masu jajircewa a cikin sahabbai da za su je daga can Makka ko Madina har zuwa wasu ƙasashe kamar su Siriya da sauransu lokacin wurin neman ƙarin ilimi.
Na'am.
Wanda kuma ka san yawanci ba 'yan kasuwa ba ne, ba manoma ba ne. Sun zo sun tafi ne balaguron kawai don neman ilimi, su zo su gina al'umma.
Na'am.
To kaga wannan lokacin da aka zo kalifancin su Abbasiya, aka samu wasu ƙuduri daga daular musulunci suke ɗaukan nauyin irin wayannan ɗaliban masu neman ilimi daga asusun baitul malin na hukumar musulunci lokacin.
Na'am.
To jama'a gaskiya sun amfana matuƙa da irin wayannan hidimomi da wayannan bayan Allah suka yi wurin neman ilimi. Daga baya aka samu wasu ma daga cikin al'umma masu hannu da shuni su ma suke taimaka wurin ɗaukan nauyin wayannan ɗaliban a wurin neman ilimi. So almajiranci abin da ya fara ne da ƙoƙarin neman ilimi a farko, ba yanda muka san shi ba a yau.
Na'am.
Kuma in ka bibiyo har lokacin mu a yau, in ka duba lokacin mulkin mallaka har sun samu wannan. In ka duba lokacin su Sardauna, ai sun wasu ƙudurori a wasu sassa na arewacin Najeriya na taimakawa wannan almajirancin neman ilimi da sauransu. Lokacin ma akwai wasu wurare, in ka duba su Maiduguri za ka ga har yanzu akwai wannan
Cibiyoyi.
cibiyoyin da aka yi na taimakawa ɗalibai masu neman ilimi daga wasu wuraren su zuwa wasu wuraren daban-daban.
Na'am.
To daga baya abun ya zo aka samu kasawa wurin mahukunta da kuma su iyaye ma da kansu. Abun ya zo ya zama abun da ya zama yau. In ka duba lokacin Goodluck ya wasu hidimomi wurin taimakawa wannan a shawo kan wannan abun da almajiranci yanzu ya zama, da wasu cibiyoyi da ya gina a Sokoto da sauran wurare.
Jihohi. Na'am.
Amma da yake ka san gwamnati wani lokaci wasu suka zo su ma suna da wasu tsarin nasu, ba dole ba ne a ci gaba da wannan.
Na'am.
Amma shi at least ya ɗan yi wasu abubuwa dai na la'akari da cewa wannan abun fa matsala ne kuma ya kamata a shawo kan shi. To in ka duba yanzu kuma abun ya zo ya zama wani abu daban. Ya zama abu ne na aibantawa, na yara suna yawo a titi, ba kula, a turo yaro neman ilimi da sunan neman ilimi zuwa wani gari daban. Babu wasu abubuwa da aka yi don taimaka masa wurin neman ilimi, ko na abinci ko na guzuri ko na wasu abubuwa. To abun ya zama abu ne da ba tsari dai. Muka samu kanmu a irin wannan
Yanayi.
yanayi da muke ciki yanzu. Na yanzu yawanci ana danganta almajiranci da wani abu ne na rashin tsari, na wasu irin iyayen da suna ganin kaman sun kasa wurin kula da yaransu, kawai sun zuba su kawai da neman da sunan cewa ai suna neman ilimi ne. Wannan kuma asali ba haka ba ne almajirancin ya fara. Almajiranci ya fara ne daga balaguron neman ilimi don a gina jama'a.
Na'am.
Wannan kuma abu ne mai kyau, ba yanda yanzu aka mai da yanda abin ya zama ba. Kuma ka duba, alhamdulillah, gwamnatin ya ƙoƙari. Kwanakin nan kaga sun akwai wani hukuma yanzu na
Ka za mu zo mu kan batun abin da ya shafi samar da ita wannan hukumar da za ta riƙa kula da wannan ɓangare.
Na'am.
Kafin mu je ga nan ɗin, me kake ganin cewa ya haifar da matsala ta wannan ɓangare na neman ilimi na almajiranci, saɓanin yadda ka ba da bayanin yadda abin ya samo asali? Ka ba da bayanin cewa wannan abu ya samo asali tun lokacin Annabi, Ta yadda sahabbai suke tashi daga nan ma bayan masallaci da ake ɗaukar karatu a ta karatu, a tashi a tafi wasu ƙasashe domin neman ilimi don a gina al'umma. Sai ga shi yanzu an zo ana kokawa da irin wannan tsari na neman ilimi. Me kake ganin ya haifar da waɗannan matsaloli?
To abubuwa ne da yawa. Ka san tsarin tafiyar da al'umma ba abu ne za ka jinkirta wa wani ɓangare ba tare da ka duba wasu ɓangarorin ba. Akwai farko, akwai kasawa ta wurin mahukunta, shugabanni da ya kamata su yi la'akari da mahimmancin ilimi da kuma mahimmancin samar da ingantaccen tsari na samun wannan ilimi. Wannan shine farkon kasawa na mahukunta gwamnati, wanda ma wannan ba ma magana ma almajiranci kaɗai ba. In ka duba makarantun ma namu na wanda ake cewa na zamani, su ma yanzu sun zama inda dai suka zama, wanda su ma ba wai bambancin su kawai yara ba sa yawo ne, ba sa neman abin.
Na zamani, na'am.
Amma in ka duba wuraren ma babu wasu ingantaccen abun nan, abubuwa a wurin na neman ilimi. So akwai wannan kasawa na wurin gwamnati, akwai kuma kasawa na wurin su iyaye, wurin dan iyaye, kowane iyaye yana da haƙƙi, yaran suna da haƙƙi a kansa ya tarbiyyantar da su irin tarbiyya na addini da zai sa su su zama
Mutane na gari.
mutane na gari da su za su taimaka wa al'ummansu da ƙasarsu. To wannan akwai kasawa na iyaye ma, wanda ya bawa yaran nan dama a sake su ba tare da kula ba, a ba wa malami wanda shi ma da karan kanshi bai samu isasshen abin da zai kula da kanshi ba, a ce shi zai riƙe yaran nan. To wannan ma an samu kasawa daga wannan wurin. Da society ma da kanta an samu kasawa daga wurinta. Don society ne abin da ya kamata su tsarin ilimi abin da ne ya kamata a ce su ma society su riƙe abin kamar abu ne nasu.
Daga gefenta.
Wanda ka duba nan da na tuna ma, ai tsarin da aka samu na almajiranci, in ka duba lokacin Abbasiya, ai wasu daga cikin mutane masu hali sun taimaka wurin bunƙasa tattalin arziki, wurin taimakawa wayannan masu neman ilimin nan. To society da kanta ita ma sun ta yi failing wurin accepting wannan yanda abin ya zama yanzu, ba tare da an samu wani ƙwaƙƙwaran tsari daga wurinsu ba na shawo kan wannan inda abin da almajiranci ya zama. To in ka duba akwai fuskoki da yawa da za a yi duba inda za a yi cewa ga shi wanda suke da wanda ya kamata su yi abubuwan da ya kamata amma ba su yi ba, daga gwamnati zuwa iyaye zuwa ita kanta society, duk sun yi failing a wannan wurin inganta tsarin ilimi, musamman almajiranci a arewa.
Na'am.
In ka duba ai akwai wasu wuraren, ka duba banda arewa, da ake da su kamar su scholarship, taimakawa yara wanda ba su da hali, ba su tallafin karatu.
Ba su tallafin karatu.
Kuma ka duba arewa, ai muna da masu hannu da shuni da yawa wanda ya kamata za su iya ɗaukan wannan nauyin ko da a ƙaramin community ɗinsu ne, ba sai sun ɗiba da yawa ba.
Hali.
In ka duba wasu, in ka duba ka je kudu yanzu za ga akwai community schools wanda su community ne ba tare da taimakon gwamnati ba suka tsara wayannan makarantu don taimakawa mutanensu.
Na'am.
To haka yawancin ka duba ga muna akwai kasawa mu ta wurin ɗaukan irin wayannan matakan wurin taimakawa al'ummarmu. Ba ko da yaushe ba ne sai mun ta rely akan gwamnati su zo su taimaka mana su mana wasu abubuwa.
Na'am.
Mu ma karan kanmu inda muka tallafa wa juna akwai abubuwa da yawa da za mu iya yi. Dan tsarin ilimi abun da ba abun da yake inganta mutane kamar ilimi. In ka ba mutane ilimi ka ba su komai.
Na'am.
Ko da ba ka rarraba musu 5,000, 2,000, 3,000 ba, gobe kuma su ƙara zuwa ba za su iya riƙe kansu ba. Amma suka samu ilimi, to wannan zai taimaka su riƙe kansu, su gina kansu, iyalansu da kuma jama'a gaba ɗaya.
Na'am.
To kaga wannan akwai kasawa na namu a wannan society ɗin, da kuma muna ganin abun kamar ba wani, ba ma duba shi kamar abu ne da yake da matuƙar hatsari da ɓangaren tsaro ma da muke ciki yanzu. Wanda kaga yaran nan da in ba su samu ilimi ba, to ba gina future ɗinsu ba. Kuma ba Allah ne kawai ya san in abun da za su iya zama nan gaba ko su zama ma ƙasan barazana ta fuskan tsaro wanda yanzu muke fuskanta yanzu.
Haka.
Dan ka ga ai yawanci yaran da ake samu suke wannan abubuwa marasa kyau ɗin nan, inda sun Inda sun samu wasu abubuwan yi ne. Aka ce ilimi ba ana maganan kawai ai zuwa makaranta ba ne. In ka duba da akwai technical schools wanda yaro ake koya masa wasu harka na hannu, wanda ko da bai samu zuwa jami'a ko abun nan ba, at least zai iya wasu abubuwa ya riƙe kansa kuma ya taimakawa kansa da iyalinsa. To ya ga yawanci yanzu ka duba wannan technical school duk sun mutu, musamman na arewa.
Babu su, babu su.
In ba su mutu ba dai yawanci na'urar ma duk an sassayar da su. Wannan kuma wasu shi ma wannan wani kasawa ne dan ilimi ba wai karatun kaɗai ba ne, abin da za ka iya yi da hannunka. Wasu skills da za ka iya samu wanda zai taimaka maka wurin gina wasu abubuwa, ko wasu abubuwa ka duba akwai wasu abubuwa a community ɗinku da kake ganin maybe ba same su ba, kuma kana da wasu dabaru wurin samar da su. Wannan shine ilimi. Bincike, ka bincike, okay, menene ake abin da ake buƙata a community ɗinmu? Okay, bari mu ga mu me za mu iya yi, mu kawo wa'innan abubuwan, mu mu inganta rayuwarmu kuma mu taimaka wa al'ummarmu. To kaga wannan shine asalin abun nan ɗin ilimin, ba wai kawai ka je ka tara digiri ba kuma baka da wani abun da ka wa jama'anka ko kuma kanka.
Na'am, Malam Ahmad Kasim, idan muka dawo kan maganar da ka faro ta samar da ita waccan hukuma ta kula da karatun tsangaya ko almajirai da kuma yaran da ba sa makaranta. Wace irin rawa kake gani wannan hukuma za ta taka idan an kula da ita yadda ya kamata wajen kawo ƙarshen irin waɗannan matsaloli na wannan matsala ta almajiranci da ma kuma rashin zuwa neman ilimi na yara ƙanana a arewacin Najeriya?
Na'am, wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne gwamnati ta yi wurin kafa wannan ƙungiya wanda hukuma wanda ga ai ilimin da na gaya maka akwai wasu abubuwa da yawa da in dai ba a la'akari da su ba wurin inganta ilimi za su iya jawo wa ƙasan barazana.
Hukuma.
Kamar ga yanzu ana fama da talauci. Wasu hanya mafi sauƙi wurin magance talauci shine a ba mutane ilimi. In ka ba mutane ilimi ka abun nan ɗinsu daga ƙangyen talauci. Akwai ɓangaren tsaro wanda muke fama da su. Ba wai ƙarfin soja ba ne ko ƙarfin police shi zai magance wannan
Matsala.
matsalan tsaron. A ba mutane ilimi su samu abubuwan yi, su samu su gina kansu, su zama suna da abun yi da wani ma ya zo ma ya ruɗe su da wani abu na ce a mu akwai abun da muke yi ba mu da wannan tunanin. So wannan ƙungiyar gaskiya akwai tana da muhimmanci sosai ta wurin inganta tsarin tsangaya da su almajiranci, wanda za a samu wasu makarantu da za a yi kamar yadda yunƙurin da shi shugaba Goodluck ya yi, a samu makarantu wanda za a yi tsari wanda za a samu yara su iya samun ilimi na zamani da kuma na addini a lokaci guda ba tare da suna yawo a unguwa ko a gari ba.
A lokaci guda.
Wannan zai taimaka sosai wurin magance wannan. Kuma ya kamata ne su samu don wannan ƙungiyar suna da wannan hukumar tana da abubuwa da yawa da za ta iya cimma.
Hukuma.
Alhamdulillah, kuma ɗan uwa da aka ba Dr. Sani mutum ne da yake da asalinsa ɓangaren ilimi, ya riƙe alƙalami kuma ya yi kwamishina na ilimi da sauransu. So yana da wannan experience ɗin wanda insha Allah zai iya samun wasu abubuwa da zai yi wurin inganta tsarin tsangaya da kuma almajiranci. In ka duba da kuma yaran da ba sa makaranta, wannan shi ya fi tsatsari ma. Dan ka duba irin statistics da aka fito da su, in ka ga yaran da ba sa makaranta a arewa, abin zai baka tsoro.
Na'am.
Abin zai baka tsoro. Wanda abu ne da ya kamata ya tawa kowa hankali. Ba maganan ma dropper, wanda ba sa ma zuwa makaranta. Wanda sun kai wannan shekarun fara makaranta amma kuma ba sa makaranta.
Ba ma sa zuwa.
To ka gani wanda ya ɗan samu ya ɗan drop out ai ya ga da sauƙi da wanda yake mata a ce yana makaranta amma kuma baya makaranta. To wani lokaci za ka ga akwai wasu suna talle wanda ma aka samu aka engage ɗinsu kenan. Wasu kuma suna zaman banza ko suna wasu shaye-shaye da sauransu. Wannan kuma ba ƙaramin barazana ba ne da harkar tsaro. So wannan hukuma ya kamata su samu wannan statistic mai kyau tukuna, a samu asalin statistics na yaran da ba sa makaranta. Kuma a bibiye dole sai sun aiki da gwamnoni na jihohi. Na wannan ba abu ne kawai da za su yi da kansu. Su za su kawo tsare-tsaren sai su samu haɗin kan gwamnonin jihohi don za su yi abubuwa da yawa su gwamnoni wurin taimakawa wannan hukuma Da aikin da aka ba su, gagarumin aikin da aka ba su. To wannan kuma samun wannan makarantun a kowane jiha, wannan ma zai taimaka wurin rage wayanda almajirai suke yawo a titin nan, da kuma samun irin gudunmawan su iyayen nasu, cewa ko da za su abun nan ne signing wani kaman bond na agreement da su cewa wannan yaran fa an commit ɗinsu za su yi wannan karatu ba tare da an cire su sun abun nan ɗin wasu abubuwa ba.
Yawo a titi. Mm.
Amma abu ne da zai ɗau lokaci, don gaskiya ba ƙaramin aiki ba ne da aka ba su.
Mm.
In ka duba ba wani jihar arewa da za ka je da ba za ka samu wannan matsalan ba.
Mm.
Kuma bayan da za ka yi ka ce ka musu adalci su kaɗai za su iya yin wannan abun su magance wannan abun gaba ɗaya a wayannan jihohin. Dole sai sun haɗa kai da wasu ƙungiyoyin masu zaman kansu da kuma gwamnonin jihar arewa wurin magance wannan.
Na'am.
Kuma dole a samu campaign na waye wa mutane kai akan hatsarin rashin kula da wannan matsala na almajiranci.
Mm. Mm.
Idan aka samu wasu suna ganin kamar ba wani abu ba ne, abu ne mai kyau. Mun san yana da asali mai kyau, amma yanzu kuma ya zama dole a gaya mutane cewa ga hatsarin wannan yaran suke yawo.
Mm.
Kwanaki an samu wani yaro nake a bashi wani abu na bashi, nake tambayan shi, kai daga ina ka zo? Ya ce ai daga can Katsina ya zo. Ce Katsina? Iyayenka fa suna can. Me yake a nan? Ai yana karatu ne. To karatun da yake yanzu ina yake? Ya ce yana wani sura. Na ce karanta ba karatu. Dan ba karatu ba abinci ina zai yiwu? Ba zai yiwu ba. To kaga wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne gwamnati ta yi samo da wannan hukuma, amma shine hanya na farko. Hanya na biyu shine wannan hukumar ta yi abubuwan da zai magance wannan matsala na almajiranci da kuma yaran da ba sa makaranta da kuma tsangayoyi.
Mm.
Haka abubuwa akwai da yawa.
Na'am.
Akwai kuma wanda kuma irin informal school wanda ya kamata a ce sun samu wasu ilimi, amma maybe saboda wasu abubuwa na rayuwa ba su samu sun abun nan ba. To wannan ma za a wani tsarin da za a yi musu, su ma samu dai irin minimum abun da za su iya samu su yi karatu, su yi rubutu, kuma su abun nan samu ilimi da dai zai wadatar da su irin abubuwan da suke yi. Wannan ma yana da muhimmanci.
Malam Ahmad, idan muka ɗauki bayanin da ka gama yanzu, akwai abin da ya zo raina na batun da ya shafi wayar da kan al'umma kamar yadda ka ce. Iyaye suna taka muhimmiyar rawa wajen assasa wannan al'amari na yawan tura yara garuruwan da suke da nisa daga inda aka haife su domin su je su yi wannan karatu, wanda daga ƙarshe za ka ga an zo an samu yaron ma babu karatun, kuma ya kwaso wata ɗabi'a wadda ba ita ake so ba. Me kake ganin iyaye ya kamata, ko kuma wane irin ƙoƙari ya kamata a ce ita wannan hukuma ta yi ta samar da irin waɗannan makarantu waɗanda za a zamanantar da su a garuruwa, a nuna kuma wa iyayen nan cewa ba lallai sai kun ɗauki ɗanku kun kai shi wata jiha domin ya samu irin wannan ilimi ba, ga shi a gida ku zo ku yi. Ta yaya kake ganin za a wayar wa iyaye kai su yarda da irin wannan abu?
Eh, gaskiya akwai wasu tsari da za a iya bi. Na farko wurin wayar da mutane kai akan hatsarin wannan ɗabi'a, da kuma za a samu kuma dokoki kuma zai taimaka wurin magance wannan matsala. Har yanzu Najeriya akwai doka, akwai basic education.
Na'am. Mm.
Mafi ƙarancin ilimi da ake so kowane ɗan Najeriya ya samu na shekara 9. Wanda kowa ko ɗan Najeriya ya samu wannan mafi ƙarancin ilimin ya samu wannan shekara 9. To kaga ai doka ne.
Mm.
Wanda kuma yawanci ana sake da wannan abun, ba eh, ba amfani da shi, musamman a jihohinmu na arewa, wanda za ka ga ai yawancin ka duba kudu akwai wasu ƙudurori da suka yi na free education, ba mutane education maybe daga primary kyauta daga primary zuwa wannan matsayin shekara 9.
Dokan ba amfani da shi. Ilimi kyauta. Mm. Mm.
Wannan gwamnati za ta iya yi, za ta iya yi. Tunda wasu wurare an gwada an gani su ma kuma ba wani abu nan ba ne. To me yasa mu muka kasa wurin wannan ƙudurin?
Mm.
Wanda zai taimaka in yaro ya samu wannan shekara 9, shi kanshi zai samu ƙarfin gwiwan cewa okay, bari ya ƙara ci gaba.
Na'am.
Ko kuma akwai technical school ali wannan 9 years ɗin ya ɗan koyi wasu abubuwa, ko birkilanci ne ko kafinta ne ko abun da zai iya riƙe kanshi da sauransu. So wannan dokokin ma za su iya taimakawa cewa iyaye ya zama kaman Laifi ka bar yaronka ya tafi wani gari neman ilimi ba tare da wani, musamman irin wannan almajirancin da sauransu. Amma da kafin a yi wannan, dole sai an samu musu makarantu kusa da su, wanda ba iyan da ya samu wani uzuri ya ce ai babu wannan damar ne a kusa da shi, ya samu ya tura yaransa a wuri mai nisa ba tare da wasu abubuwa. Amma nan na gaya ma, dole sai sun wannan hukuma sai sa ya ta yi abun nan, ta samu irin yarjejeniya da gwamnonin jihohi, wanda zai sa abun ya samu inganci sosai, wanda za su taimaka musu wurin samun musu wuri da kuma tallafa musu da wayannan makarantu, wanda da a state akwai Ministry na Education wanda su za su ba da wannan taimakon a samu wurare da suke buƙatan wannan sosai. Don yawanci za ga matsalar ilimi ba wai wani lokacin ka je state capital ɗin, za ga akwai makarantu dai su ma, tun da dai akwai dai, ba wai suna nan isasshu ba ne, amma kuma akwai su dai. Amma ka je wasu wurare kuma babu ma makarantu.
Haka.
Wannan shine magana, babu makarantu. In kuma ka duba makarantar ma, za ka ga kawai ƙarƙashin bishiya ne, wanda yaro ma da yi wannan gara ma kawai su tura shi wani wurin ya je karatu. To wannan dole sai an magance wannan ta wurin wayar da kai, amma kuma dokokin kuma a aiwatar da su.
Tabbatar ana bin su.
Eh, ana bin su.
Na'am. Wata matsala da masu sharhi suke ganin cewa za ta samu a ƙarƙashin ita wannan hukuma wajen bin ta ko kuma bin dokokin da za ta zo ta shigo da su ko tsare-tsarenta shine mafi yawanci su waɗannan malamai na tsangayu, waɗanda suke da tsangayin kenan, ba su yadda da cewa lallai za a zo a gwama musu karatunsu da suke ba wa yara ilimi na addini na Alƙur'ani da wani abu na boko ba, wanda kamar yadda ake tunani ita wannan hukuma ta zo da wannan tsari saboda a zaunar da yaran nan waje ɗaya, a ce misali a ce a ba su ko da awa 1 ce a cikin awa 12 da suke karatu a yini, wanda za a koyar da su wani abu da ya shafi ilimin zamani banda wancan da suke. So babban matsalar da ake gani shine su waɗannan masu waɗannan tsangayu, malaman kenan, da wahala su karɓi wannan tsari da ake ganin za a zo musu da shi. Me kake gani dangane da wannan?
Wannan ai yawanci ka san irin tsare-tsaren mu, in ka ga wasu tsarin an gan shi a paper za ka ga ai masha Allah, amma wurin aiwatarwa nan ne matsalar yake. Kaga mun da muka ce ai ba wanda za ka gaya masa ga ai taimaka masa aka yi.
Na'am.
In da haka wannan kuɗin zai taimaka musu. Yara su yi karatu na addini, ba wai za a ce an watsi da ku ba ne, dan su akwai abin da suke bayarwa. Akwai mutane da yawa, malamai, manya-manyan malamai da su tushen abin karatun su ta wannan tsangayoyin ne, ko inganta shi ne.
Na'am.
Ba wai cewa ake ai tsangayen ba ne asali shine laifin, amma inganta karatu wanda zai sa mutane su samu ingantaccen karatu da wanda suke yin da kuma na zamani. Wanda shi kanshi shi malamin tsangaya zai taimaka masa shi ma maybe da yaransa da kuma shi ma da kanshi. To in aka samu wannan wayar da kai ɗin, aka zauna da su, aka nuna musu cewa wannan gashi tsarin da aka zo da shi, su ma a tallafa musu, su ma suna buƙatar tallafawa. Don su ma suna ɗaukan wasu nauyi ne da gwamnati ya kamata ya ɗauka na ilmantar da mutane. To su ma dole sai an abun nan ɗinsu, an yaba musu, kuma an nuna musu cewa abin da suke ba wai an kushe abin da suke ba ne, amma ana so ne a inganta tsarin saboda a gudu tare a tsira tare.
Na'am.
To ina ganin in aka bi ta wannan hanya, to za a samu haɗin kansu kuma za a cimma abin da ake so.
Na'am.
Don in ka duba yawanci wannan tsangayoyin akwai wanda suke da tsarin zamani gaskiya. Akwai su Maiduguri, su Yobe, akwai wanda aka suke ɗan tsarin zamani, akwai ajujuwa, akwai wurin kwana da sauransu.
Na'am.
To wannan kaga zai sauƙi wurin haɗin kai da su.
Na'am.
A ce okay, to yaran nan za su yi karatu daga safe zuwa abun nan, ga kuma karatun boko za su yi na zamani zuwa wannan lokacin da zuwa wannan lokacin.
Da za su yi na zamani. To malamai, bari mu ɗan dakata a nan mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo sai mu ɗaura kan batun da muke tattaunawa da ma batun da ya shafi gidauniyar ku ta HHH Foundation Schools Abuja. Masu kallon mu, kun ga yadda muke tattaunawa da babban bakon namu Ahmad Kasim, wanda muke tattaunawa kan batun da ya shafi almajiranci da ma yadda za a ƙara inganta shi a Najeriya da kuma yadda za a riƙa samar da wato ɗalibai masu ilimi ingantacce ta yadda su ma za su ba da tasu gudunmawa wajen ci gaba. Za mu dakata a nan, idan mun dawo za mu ba ku lambar da za ku kira domin ku albarkacin bakin ku, sai ku dakace mu, muna nan dawo.
King Adigizi Bala. Mommy's pikin Hulda.
Mama Africa, ƙasar Najeriya, ƙasa ta gado na, ƙasa mai albarka. Ina da kishinki, ina da ƙaunarki, ina fahariya da ke a cikin duniya. Hausa, Yoruba, Igbo, Fulani, ku zo mu haɗa kanmu mu zauna cikin salama. One Nigeria, Ku zo mu ɗaga tutar mu yi ta tafiya tare da juna cikin soyayya.
Ƙasar mu gadon mu. Daga tutar mu sama. Aha. Cikin soyayya.
One Nigeria, one Nigeria, mu yi ta tafiya cikin soyayya.
Daga ina ka fito ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ne. Aha. Yawwa. Ku zo mu daga tutar mu sama mu waina, kisan kai, makirci, hasada sai mu daina. Arewa, yamma da gabas da kudu mu raira wakan haɗa kai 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 kai, banda nuna bambanci kabilanci ko na addini, banda kyashi, kiyayya, mugunta ko zalunci. Mu kai kuka mu masallatai da coci, munafukan da ke ɓoye mu haska musu toci, yanga kuwa da mutane samutan su faci. Mu sa mahasadan kasan mu a kunya, duk wanda suke hana ruwa gudu akan hanya, mu hura masu tashi kar su bar mu a bashi.
One Nigeria, Ku zo mu ɗaga tutar mu yi ta tafiya tare da juna cikin soyayya.
Ƙasar mu gadon mu. Daga tutar mu sama. Aha. Cikin soyayya.
One Nigeria, one Nigeria, mu yi ta tafiya cikin soyayya.
Daga ina ka fito ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ne. Aha. Yawwa. Mu yadda Allah ne hada mu, kada mu yadda su tarba mu, ko jifa ta wuce kanmu, kada mu yadda ya shafi wani mu. Abinda zaman lafiya bai bayar ba, rashin zaman lafiya ba zai bayar ba. Abinda haɗin kai bai bayar ba, rashin haɗin kai ko kaɗan ai ba zai bayar ba. Mu ɗauki diga da cebur mu binya cin hanci da rashawa, mu dinga taimakon juna, ba lalle sai dangin mu ba. Idan 'yan siyasa ne ke haddasa mu da kuri'un mu, za mu tuge su, za mu shanya su a rana sai sun koyi darasin su. Ɗaukan bindiga ba shi ba ne mafita ko kaɗan.
One Nigeria, Ku zo mu ɗaga tutar mu yi ta tafiya tare da juna cikin soyayya.
Ƙasar mu gadon mu. Daga tutar mu sama. Aha. Cikin soyayya.
One Nigeria, one Nigeria, mu yi ta tafiya cikin soyayya.
Daga ina ka fito ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ne. Aha. Yawwa.
One Nigeria, Ku zo mu ɗaga tutar mu yi ta tafiya.
Ƙasar mu gadon mu. Daga tutar mu sama. Aha.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuka same mu a cikin shirin Bakin Zare ne yake zuwa muku kai tsaye gidan talabijin na NTA Hausa, kuma muna tattaunawa ne da Malam Ahmad Kasim, wanda muke tattaunawa da shi akan batun da ya shafi inganta harkokin ilimi, wato musamman ma ilimin nan na karatun tsangaya ko kuma almajiranci kamar yadda aka fi sanin shi, da kuma yadda za a samar da ɗalibai masu wato ilimi ingantacce ta yadda za su ba da tasu gudunmawar a cikin ƙasa. Kamar yadda kuka saba, a daidai wannan gaɓar mukan ba da lambar da za ku kira domin ku tofa albarkacin bakin ku a cikin shirin. Lambar kuma da za ku same mu ita ce 08032611475, 08032611475. Zan ƙara maimaitawa a karo na ƙarshe, lambar da za ku same mu ita ce 08032611475. Malam Ahmad, ɗazu kafin mu tafi ka yi bayani sosai akan batun da ya shafi wannan al'amari na karatun almajiranci da ma yadda almajiran suke ta gararan ba a kan tituna ko da yaushe. Kuma ka yi bayani kaɗan akan abin da ya shafi ita wannan hukuma da kuma irin rawar da kake ganin za su taka wajen kawo ƙarshen irin waɗannan matsaloli da ake ganin ana fuskanta a cikin ƙasa. A ƙarshe, kan abin da ya shafi ita wannan magana ta almajiranci, wane irin matakai kake ganin ya kamata a ce an ɗauka a naka ɓangaren, ba wai na hukuma ba, wanda kake ganin idan an ɗauke su za su kawo ƙarshen dukkanin irin waɗannan matsaloli da ake fuskanta na yawon bara da gararan yara akan tituna?
Alhamdulillah. Kaga asali yawanci aka samu matsala, yawanci ba ma bibiyan Me ya jawo matsalar da kuma asalin abin da ya kamata a magance shi. Sai mu dinga bibiyan wasu abubuwa da suke ƙarƙashin wannan abun. Sai sa yawanci ba ma iya magance wannan matsalolin.
Matsalolin.
In ka duba me yasa iyaye zai bar yaron shi ya je wani wurin ya je ya karatu ba tare da wani guzuri ko wani abu ba. Asalin tushe ai talauci ne.
Na'am.
Kuma wannan talaucin za ga yana ci gaba ne daga iyaye zuwa yara, su ma zuwa yaran nasu. Kamar yaron da yanzu bai samu karatu ba, to haka shi ma akwai duk alamu ba dole ba ne shi ma yaran nashi samu alamu karatu.
Na'am.
To haka abin zai dinga jujjuyawa, haka zai dinga jujjuyawa in ba dai an samu dai an breaking wannan cycle ɗin ba. To yawanci akwai talauci da taɓa mutane katutu wanda shi iyayen ma bai samu ingantaccen rayuwa ba, maimakon ma da za kafin ma a ce ma ya kai yaron shi makaranta ya samu ya biya musu.
Na'am.
So yawanci gudun responsibility ne yawanci yake jawo wannan abubuwan ga iyaye. Amma wannan ba wani dalili ba ne na da za ka sake yaranka, don Allah zai tambaye ka akan yadda ka tarbiyyantar da su.
Na'am.
Wannan kuma hakkin su ne a kanka ka ba su wannan tarbiyya. To wannan shi yasa wasu ke ganin kamar aka samu kamar wasu dokoki haka za su rage wannan sake yara zuwa wasu wurare da ta ɓangaren su iyayen da suke sake yara da kuma inda ake kai yaran.
Na'am.
To haka aka samu aka toshe wannan kafan kuma aka samu ingantaccen makarantu wanda za su taimaka wa yaran nan su samu ingantaccen karatu. To wannan zai rage wannan. Yanzu kai iyaye kana da a ƙauyenku akwai makaranta da aka ce to wannan makarantar ɓangare na farko na karatu kyauta ne. To idan aka saki yaran ka je wani can wuri ya je sha wahala ba tare da wani guzuri ya ba.
Babu.
To kaga gwamnati ta taimaka wa mutane wurin magance wannan kenan, ba tare ba kawai a ce ai a iyaye ne ba, ba haka ba ne. Akwai abubuwa da yawa da suka wannan za a yi dubawa da suke da alaƙa da sake yara su je su yi wa'annan abubuwa. Dan ka duba Kaduna kwanaki sun yi wannan tsare-tsaren da sun kawo wani hukuma lokacin. To wani lokacin karatu na ganka a waje kana bara ko kana talle, akan kama su lokacin. Wanda wasu na ganin kamar an ɗan tsawaita da sauransu.
Tsaurara.
Amma dole sai an ɗauki wannan matakan wani lokaci. Amma dole gwamnati sai kuma ta yi abin da ya kamata ta yi tukuna kafin ta ɗau wannan matakin. In ta yi abin da ya kamata ta yi kuma ba a samu su iyayen suka samu aka samu kasawa daga wansu, to gwamnati tana da hakkin da bakin cewa ai mun riga mun samar da makarantu kusa da ku kuma makarantu ingantattu. To kaga iyaye ba zai samu wani bakin magana cewa abin da ya sa ya kai yaron shi can nesa ya je ya samu ya je karatu ba. To kasawan gwamnati da kuma kasawanta wurin nema wurin sa mutane ingantaccen karatu da makarantu. To shi ma yana da cikin babban abubuwan da ya samo.
Yake taimakawa.
Ka duba ai nan ne, in ka duba ka je kudu arewaci ba su da wannan matsalolin. Domin ka ga yanda na gaya maka ɗazu, su suna da ma community school, makarantu na community wanda su da kansu ne suka haɗa wannan community a wannan abu.
Makaranta.
Amma daga baya gwamnati don kasawanta ma ta ƙwace wannan makarantun yanzu. Da wasu ƙungiyoyi na addini su ma suna da wasu makarantu wanda suka assasa.
Na'am.
Amma yanzu gwamnati ta zo ta ƙwace, ta ce ta zama na gwamnati.
Na gwamnati.
Kuma ta ƙwacen ta kasa kula da ita.
Kula da ita.
Daga baya ta nuna kasawan nata. Yanzu in ka duba wasu jihohin an mayar da wannan makarantun wa asalin masu makarantu.
Ga masu su. Na. Dr. Sani Ahmad, bari mu dawo kan abin da ya shafi gidauniyar ku ta HHH. Kai ne darakta a wannan wato gidauniya. Wace irin rawa za ka iya cewa ita wannan gidauniya taku ta HHH tana takawa wajen ba da ilimi da ma ƙara inganta shi a zamanance?
Kaga yadda na ma bayani ɗazu cewa farkon tafiyan na almajiranci nan an samu wasu mutane masu ƙoƙari wurin taimakawa ɓangaren ilimi. Wanda kuma ko ina ka je a duniya akwai irin wannan tallafin da ake bayarwa wanda yawanci akwai kasawa irin wannan abubuwan a nan wuraren mu.
Mutane.
To irin wannan ƙoƙarin da kuma jajircewan da ya kawo kafa wannan gidauniya ta HHH, wanda bawan Allah Injiniya Bukar Babaji, wanda ya ga muhimmancin karatu da kuma abin da karatu za ta iya haifarwa Gwamnatinsa ya assasa wannan gidauniya wurin taimakawa mutane su samu hanyar samun ilimi ta da sauƙin hanya ba tare da ka san makarantun Abuja yanzu in ba dai kana da hali sosai ba, ba dole ba ne ka iya sa yaranka.
Na'am.
Amma ta shi wannan ya duba, to za a iya ce yaron talaka da kuma yaran community ɗinsa ya samu karatu ba tare da sun biya irin wannan maƙudan kuɗin ba da sauransu.
Kuɗaɗen ba.
To yasa aka kafa wannan gidauniya, kuma alhamdulillah wurin shekara 6 yanzu da aka kafa ta akwai nasarori da yawa ta ɓangaren ba mutane dama karantar da yaransu ingantaccen ilimi, ba wai na zamani kaɗai ba, har da na addini. Wanda kuma in ka duba ingancinsa ba wai ma na wannan yankin kaɗai ba, na Abuja ma dole ba ne ka samu inda za ka samu yaron ka ya samu ingantaccen ilimi na boko da kuma na addini kamar gidauniyar HHH Foundation School. Kuma akwai tsarika da yawa da aka ba iyaye don a ba su himma wurin cimma wannan
Na'am. Ƙuduri.
ƙudurin nan. Kamar kaga akwai scholarship da ake bayarwa ma. Kowane shekara muna ba da scholarship.
Tallafin karatu.
In yaron yayi ƙoƙari to za a baka scholarship. Shekaran gaba ɗaya ba aka biya kuɗin makaranta ba. Wanda ya sa iyaye yawanci suna ta rige-rige wurin ganin cewa yaransu sun samu wannan daman, wanda ya ƙara taimakawa iyaye wurin sauke wannan nauyi na ilimi ba tare da sun abun nan sun kashe kuɗi maƙudai kamar yadda ake a wasu wurare a nan Abuja ba.
Ganin cewa yaransu sun samu damar. Na'am.
To alhamdulillah, kuma ka duba community ɗin da ma muke, akwai abubuwa da yawa da ake yi. Banda HHH ɗin akwai wani makaranta kuma wanda ake shi kyauta ne ma gaba ɗaya. Wanda akwai yara daga wannan community da kuma wasu wurare na kusa-kusa suna cin amfanin wannan wannan gidauniya na karatun addini, wanda kuma ake ganin ba su samu dama a can an biya musu ma a wasu makarantu su samu ingantaccen karatu.
Gidauniya.
Wannan ba ƙaramin alheri ba ne da al'umma wannan
Yanki.
yanki na Abuja.
Na'am. Ka faɗo wasu daga cikin irin nasarorin da ka samu, kuke samu ko kuma kuke kan samu a zuwa yanzu. Duk inda aka ce ana gudanar da wani abu makamancin irin wannan, dole ba za a rasa shi da wasu 'yan ƙalubale da suke bibiyarsa ba. Wane ƙalubale kuke fuskanta wajen gudanar da wannan gidauniya?
Alhamdulillah, yawanci kaga gudanar da makaranta ba abu ba ne mai sauƙi, musamman ta wurin kuɗaɗe, musamman dai kuɗaɗen shiga.
Kuɗaɗen gudanarwa kenan.
Gudanar da musamman dai kuɗaɗen shigan ba su kai abin da ku kuke kashewan ba. To yawanci akwai wannan tunda abu ne na taimakawa al'umma. To alhamdulillah, shi mai makarantar ya nuna jajircewa sosai da ƙarfin gwiwa ba tare da ya samu wani discouragement ba wurin yin wannan. Ko da yaushe muke buƙatar abu yana muna samu muna yi da sauransu. Ta wurin iyaye ne da irin kaso da aka ce na kaɗan nasu da aka ce a bayar. To wani lokaci ana samun kasawa daga wasu.
Na'am.
Wannan kuma ya ƙara ba makaranta wasu kuɗin kashewa da yawa wanda ya fi abin da ma ake buƙata.
Na'am.
To amma dai gaba ɗaya dai alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bari mu ji wannan Malam Ahmad.
Sunana Muhammad Usman daga Katsina.
Malam Muhammad Usman, muna sauraron ka.
Ina ma babban bako barka da zuwa wannan hili mai tarin albarka.
To muna godiya.
Na'am, to ni wani abu da nake so ko in yi tambaya a kai ko ainihin shi malam ya mamu bayani, duba da yadda yanzu kusan ainihin al'amura suka koma kaman yawanci na zamani. Shin wacce hanya ya kamata misali a bi a ce yanzu irin wannan harka ta karantarwa ta almajirta ya kasance an inganta ta yadda za ta tafi da zamani? Saboda yawanci za a ga kamar mu a arewacin Najeriya kusan yawanci Shi duk in aka ce maka almajiri, maimakon mutum ne wanda ya hito ya nemi karatu, ya san yadda zai karatu, ya bauta ma Ubangiji da sauransu, to kuma sai ka ga wanci an koma wata hanya wadda ake yin amfani da ita kawai matsayin tamkar irin bara, wanda kuma bara ko ga addini din zaka ji kamar malamai waɗanda suke da sani suna nuna cewa kamar shi duk roƙo wani abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala bai so, kamar kaskanci ne. To kuma yanzu kawai da zaran an ce ma mutum an kai mutum makaranta allo, to sai kaga kawai ba a kula da shi, an sake shi sakaka, wanda wannan sai kaga wasu ma suna yin amfani da waɗannan almajiran. Yaro an kai shi saboda ya nemi addini, to wani an kai shi tun ɗan shekara 4, 5 yana ɗan ƙarami, to amma sai kaga cewa ya tafi ya je ya samu wasu irin yana ta mu'amala da su tun bai mallaki hankalin kanshi ba. Wasu ma da ƙarshe sai kaga sun bari sun shiga wasu harka ta dabanci ko dai wasu hanyoyi marasa kyau, ko kaga wasu sun je wajen gidajen karuwai ko dai wasu waɗanda suke masu zaman kansu da dai masu aikata wannan halaye na asha. Sai kaga kawai sun yi wannan rayuwar, wasu sai kaga babu karatu, wasu kuma sai kaga ko da karatun suna haɗa tarbiyya dai kamar in ce yawanci sai kaga ta gurɓata. To kamar shi malam wani irin ƙarin haske zai kuma da jan hankali na irin waɗannan hukumomi da iyaye da kuma gidauniya ɗin irin tasu wajen ganin cewa su ma sun ba da tasu gudunmawa wajen inganta rayuwar waɗannan yara almajirai, domin an ce shi ainihin icce tun yana ƙarami ake tankwara shi. Saboda haka ya kamata a ce irin ainihin su masu ruwa da tsaki da su malamai irin su sun ƙara hoɓɓasa wajen inganta rayuwar al'umma, saboda an ce yara manyan gobe. To ni wannan shine nake so ainihin malam ya ɗan ƙara kira tare da jan hankali da kuma a nuna ma mutane muhimmancin ainihin inganta rayuwar yara. A tashi lahiya, na gode.
To madalla. Malam Ahmad, kaji batun da wanda ya kira da Katsina yake.
Na ga ai mun
A baya.
inganta abun nan ɗin wannan ilimin. To mun ba da misalai kamar ita wannan ƙungiya tana da rawar da za ta taka. Gwamnatocin arewa, Jihohin arewa su ma akwai rawar da za su taka wurin ba wannan hukuma haɗin kai don ta cimma ƙudurorinta.
Jihohi. Na'am.
In ka duba tsarin ilimi ba abu ne na ɓangare ɗaya. Da akwai abin da muke kira stakeholders wanda yawanci suke da ruwa da tsaki a harkar ilimi.
Masu ruwa da tsaki.
Akwai iyaye, akwai hukuma, akwai malamai, akwai shugabannin makarantu, akwai community ma da kanta inda makarantar take.
Akwai shugabannin makarantu.
Yawanci za ga in aka samu irin wannan makarantun kamar wasu da aka samar da su a Sokoto ta shekarun baya, ai akwai abubuwa na zamani da aka samar a wannan wuraren. To menene abun nan ɗin ƙoƙarin wannan community ɗin su wurin tabbatar da ɗaurewar wannan makarantu, wayannan makarantu?
Wajen tabbatar da ɗorewar wannan.
To ka gani ba za a ce gwamnati ta yi aikinta, ta ba ku wannan makarantu. To ku community me kuka yi don ku tabbatar da cewa wannan makarantun sun ɗaure a wannan wuraren naku?
Sun ɗore.
To wannan akwai wannan ɓangaren nasu. Kuma yawan wayannan almajiran dole sai an samu makarantun isassu, ba wai makaranta ɗaya biyu ba ne ko a zo a mai da abin kamar siyasa. Ai yanzu muna kula da almajirai, ai ga makarantu na ɗaya biyu mun yi wurare ɗaya biyu, to shi kenan sauran wuraren kuma ba san ma me ake ciki ba. To akwai gwamnati dole ta nuna sincerity ɗinta cewa wannan matsalan tana so dai ta magance shi kuma ta samo da hanyoyi wanda mutane za su gani cewa wannan abun fa gwamnati ta duƙufa wurin samo magance shi.
Samun da na'am.
To in dai aka samu wannan, to kowa ma na jami'a su za su ba da gudunmawa, da iyaye da su malaman makarantun nan da mahukunta. Amma inda na baka abun nan, inda aka samu da wayannan, to dole hukuma sai ta aiki wanda aka kama shi cewa bayan ba da wayannan, samar da wayannan makarantu, aka zo ka abun nan ɗin yaron ka zuwa wani wuri, to wannan ai doka ya abun nan ɗinka, ya kama ka. To wannan zai rage wayannan abubuwan. Dan wani ka
Malam Ahmad, kamar yadda ka bayyana saboda lokaci, ita harkar ilimi ba abu ba ne na mutum ɗaya ko na wani ɓangare guda ɗaya, kowa yana daga ciki. A matsayinka na jagora a wannan ita gidauniya, Wane kira za ka yi wa sauran al'umma kamar yadda ka ce da kuma sauran masu hannu da shuni a cikin al'umma wajen ba da tasu gudunmawar wajen inganta irin waɗannan ƙungiyoyi masu zaman kansu domin su ba da tasu gudunmawar wajen inganta da kuma samar da ilimi ingantacce a cikin al'ummar da suke zaune?
Kaga yawanci abin da ya shafi ilimi abu ne da ya kamata mu san mahimmancin shi ma tukuna.
Na'am.
Na har yanzu ina ga mu san mahimmancin ilimi ba a wayannan
Ilimin ba, na'am. Yanki.
yanki namu, wanda kuma yake da abun ɓacin rai sosai. A yanzu muna ganin kaman ilimin ba wani abu ne da yake da mahimmanci. Inda mun san ilimi na da mahimmanci, da ba za mu jira gwamnati ba mu ce ai sai gwamnati ta mana kaza kaza. Mu a karan kanmu masu hannu da shuni akwai abubuwa da yawa da za su iya taimakawa al'ummarsu.
Na'am.
Don ai kaga bature akwai ana kiran corporate social responsibility. In kana da wani irin masana'anta a wannan yankin yanzu, akwai wasu abubuwa da za ka iya bayarwa wurin gina wannan wannan
Masana'antar. Al'ummar ko yankin.
al'umma wurin, don kai ma ka zama kana amfana da su. To yawanci za a ga kamfanoninmu maimakon su a wannan in za su yi irin wannan abubuwan, to tunaninsu baya zuwa ma ta ɓangaren ilimi. Sai ga wasu abubuwa na shirme, maybe na fina-finai ko na wani wasu ca-ca-ca ko wasu abubuwa da ba su da muhimmanci. To shi ake ba wa kula. Wanda inda ilimi aka ba wa wayannan irin kulan nan, to zai taimaka matuƙa wurin rage wannan matsalolin bara ɗin nan. Dan wannan barace-baracen da kuma almajirancin nan ba wai a ƙauyuka kaɗai ba ne. A birane ma za ka ga akwai su. To a birane ma an kasa magance su, ballantana ma ka ce kuma a ƙauyuka. Wanda kuma akwai makarantu, though dai ba isassu ba, amma su wanda suke iyaye da kuma wasu masu hali za su taimaka kamar yadda shi wanda ya sa wannan ƙungiyoyin namu shi yake taka wannan rawan. Akwai mutane da yawa da ya kamata su yi wannan.
Na'am.
Wanda kuma yawanci muka samu dama mukan ba su ƙarfin gwiwa cewa kuma ku zo za a taimaka muku wurin tallafawa saboda a gudu tare a tsira tare.
Na'am.
Mutane ma su samu wannan
Dama. To a ƙarshe wane kira za ka yi wa sauran al'umma na waɗanda suke kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci?
Ina so ne in ƙara tunatar wa mutane cewa wannan tsarin almajiranci da muke tafiye da shi yanzu, wannan abu ne da ba shi da asali a musulunci.
Na'am.
Musulunci ba ta yarda da bara ba, ba ta yarda da ƙasƙantar da kai ba.
Kai ba.
To duk wanda ya danganta wannan da addini gaskiya bai wa addini adalci ba. Inda mun samu wasu malaman ma da suke neman su kare wayannan abubuwan da ake wannan almajiranci nan, su ce ai ba wani abu ba ne, amma kuma yaran su ai ba sa cikin wayannan almajiran. To me yasa yaran ku suna wasu makarantu masu kyau, ƙila ma a ƙasashen waje, amma kuma kuna ta
Tara 'ya'yan wasu.
wasu yara kuna cewa ai abin da ake yana da kyau, ba shi da wani matsala. A bar yara ai ana faɗa da karatun addini ne, ana faɗa da wannan yawanci yana ba wasu ƙarfin gwiwa cewa ai almajirancin ma ai addini ne. Wannan kuma wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne babba. To ya kamata a fara magance wannan tukuna da ita kanta hukumomi su wayar mutane kai da malamai wanda na san suna ƙoƙari, amma dole su dinga ba da amsa ga irin wayannan malaman da wasu suke cewa kamar wannan abun abu ne da yake da mun suna da asali da musulunci, amma ga yanda tsarin yake, yanda na bayyana a farkon wannan shirin, ba abun da zai zama ba.
Na'am.
To dole sai mun tsaya, sai mun tashi tsaye da gwamnati da iyaye da community da kowa da kowa a magance wannan. Dan wannan ba maganar kawai community a gwamnati kaɗai ba ne.
To Malam Ahmad, muna matuƙar godiya da ka samu dama ka zo muka tattauna da kai a cikin shirin Bakin Zare na wannan dare. Da fatan nan gaba za ka ƙara amsa gayyatar mu idan mun yi maka.
Insha Allah.
Masu kallon mu, kun ga yadda shirin na Bakin Zare kasance a wannan dare, kuma kun ga yadda muka tattauna da Malam Ahmad Kasim, a daraktan wato gidauniyar nan ta HHH Foundation da ke nan birnin tarayya Abuja, kuma kun ji yadda ya yi mana warware zare da abawa akan batun da ya shafi almajiranci da ma yadda za a ƙara inganta shi ta yadda za a samar da ɗalibai masu ilimi ingantacce waɗanda za su ba wa al'umma gudunmawa a koda yaushe. A madadin shi babban bakon namu Ahmad Kasim da kuma sauran dukkanin abokan uwa abokai da suka taimaka a shirin ya zo gare ku, ni da na jagoranci gabatar da shirin Hassan Rabi Bello ke cewa ku tara mako mai zuwa don ganin mu wani sabon shirin. Mu kwana lafiya.